Isaka abokina ne, muna mutunci da ba kwa tunani. Zakiru abokina ne, muna mutunci da ba kwa tunani. Wallahi wallahi muna mutunci tsakaninmu. Allah Allah, kai in kace ka shiga tsakaninmu, wallahi ka yi gaban sa. Ku bar ganin mu haka nan, ku ne supporter kuke abunku can daban, amma mu wallahi muna kallon ku ne. Duk abin da kuke, mu tsakaninmu ba mai matsala ba ce. Tunda ni wallahi sun matallahi dukansu daga Zakiru a Isaka babu wanda bai iya tiya gidan shi. Wallahi in na ta duk da zan taya Cote d'Ivoire, wallahi sai na biya gidan su Isaka. Akwai lokacin da nake zuwa bana da kuɗin mota isasshe mai isa ta. Na rantse da Allah, akwai shekarar da na ɗauki yara daga nan ne, yara na taya su su huɗu. Akwai Jamilu bakwai, akwai Soja, akwai Ayuba ƙanina, akwai ni. Abin da na zo da shi bakin bodan Malanville, jikka 200 na zo da ita, kuma jikkan nan 200 na rantse da Allah ba ta wuce gane da ni. Isa ka ɗaukan muna mota, jikka 100 ya biya ta da hannun shi tun daga Malanville har cikin Ghana. To kuma mutumin ga ya zo a ce cikin jiha ta ne an kame wannan abu, yau shi ne wannan abun zai yi min daɗi? Kamun in ma Isaka mutunci ɗaya ya mun ɗari. Ko kuwa sana'a ce ta wanda dole dole ne sai an yi. Yanzu ba a isa a ce an zo an aje ma Zakir lada na je na ɗauke ta ba, ko kuwa an aje ma Isaka, ko ni an aje ma Isaka ya zo ya ɗauka, ko Zakir ya zo ya ɗauki lada ta. A'a, mu wallahi ba mu wannan. Amma ita takarda tilas ce, kuma dole mu yi tun da ƙasa ce ta sa, kuma sana'a mu ce, dole sai mun yi. Jama'a, ku gane da haka. Ina so masu fahimta su gane magana da nake muku ne, ba wanda ba su fahimta ba. Dan Allah mu gane mu juna, mu haɗa kanmu. In ma ɗan Tawa ne kai, in ma ɗan Dosu ne kai, in ma ɗan Maradi ne kai, in ma ɗan Zandar ne kai, in ma ɗan Agadas ne kai, ɗan Tillabéri, ɗan Difa, ta Allah mu taru mu ba junanmu magana, mu haɗa kan ƙasarmu dan Allah dan Annabi. Wasan kokowa ita ce babban wasan da ke cikin Nijar, wadda ita ce ƙasa take fuska-fuska samanta. Kinan me ya kamata? Dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu dan Allah, mu yi wasan mu ta kokowa, mu ƙara mu wasan mu daraja, ba mu rage mata daraja ba. Manya suka ji labarin tashin tashi nan ga sai ma su rage mu abin ƙarfi. To ta kuma wasan koko abu ce tun kamun a haihi ma iyayenmu, ko za mu cewa koko kamun mu mu zo duniya. Dan Allah dan Annabi mutane a gane da juna da Allah. Ku supporter, mu in muka ce kuma hallewa mu biye muku zamu, to mu ne za mu ƙara watsar da abu. Amma in muna gane ma juna, mu ƴan kokowa bai kamata ma a ce muna biye ma abin da supporter ke yi ba. Dan kokowa wanda ke biye supporter abin da supporter ya ce, wallahi sallahi bai san abin da shike ba, wallahi bai san abin da yake ba. To dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na bai ba ku haƙuri. Dan Allah ku yi abin da za mu haɗa kan ƙasanmu, ba mu yi abin da za mu watsa kan ƙasanmu ba. Da Allah, Isaka abokina ne. Isaka ya riga ni kokowa. Isaka gaba da kai, gaba gare ni yake. Bara na zo kokowa ko kai mai in fara kokowa, kamun ma in fara kokowa, Isaka ya ci takobi biyu kamun ma in fara kokowa. Kenan ko ka san duk abin da na yi gabana yake, duk yadda aka yi gabana yake. Bara Allah ya ba ni nasara biyu kan shi ba. Nawa Isaka, nawa nasara, nawa Allah ya ba shi kaina. To amma mu ba mu ɗauki wannan wani abu ba, wallahi ba mu ɗauka ba. Tunda in muka yi kokowa da Isaka ya kada ni, akwai wuya ba mu haɗu wannan lokacin ba, ko ni kada shi. Shekaran da muka yi kokowan takobi final kin mu ta farko a Yamai, hotel guda muka je muka zauna da shi saboda jama'a, muka je muna hira da junanmu. Airtel ma haka nan. To wa sani kenan? Dan Allah jama'a ku gane abin da ake ne. Wanga wani abu ne ɓoyayye, sirrin mu ne na fallasa namu na yan kokowa wanda wani bai san da shi ba. Mu muna gane ma juna, dan muna kada juna ba shine wani abu. Mu mu ɗauki wannan wani abu ba, wasa ne muka ɗauke, tunda ai sunanta wasa. Yawwa, godiya nake jama'a.